Ce za a ba wa ciyaman ɗin kuɗin nasa, in ya isa ciyaman ɗin ya ci gaba da abin da yake yi ɗin, ka gani. Kuma ai za a zo a sa ido. Ina jin baka san kuɗaɗen nan, yawan kuɗaɗen nan ba. Bari in karanta maka ni na tunda kundin tsarin mulki ya bani dama. Na rubuta takarda, an aiko min daga ofishin Accountant General kuɗin da aka bayar a ƙananan hukumomi na daga watan 1 na wannan shekarar zuwa watan 6 na wannan shekarar. Ina so ka saurare ni sosai. Ajingi Local Government, daga watan 1 zuwa wata 6 an karɓi biliyan 2 da miliyan 733. A Albasu Local Government, a wata 6n nan an karɓi biliyan 2 da 800 da 'yan kai. A Bebeji Local Government an karɓi biliyan 2 da miliyan 700.
A wata 6 kawai?
A wata 6. A Bunkure Local Government an karɓi biliyan 2 da miliyan 600. A Doguwa Local Government an karɓi biliyan 2 da miliyan 759. A Garko Local Government an karɓi biliyan 2 da miliyan 600. A Gaya Local Government an karɓi biliyan 2 da miliyan 885. A Ƙaraye Local Government an karɓi biliyan 2 da miliyan 556. A Kibiya Local Government an karɓi biliyan 2 da miliyan 552. A Kiru Local Government an karɓi biliyan 3 da miliyan 265. A Rano Local Government an karɓi biliyan 2 da miliyan 600. A Rogo Local Government an karɓi biliyan 3 da miliyan 95. A Sumaila Local Government an karɓi biliyan 3, local government ina, biliyan 3 da miliyan 200 da miliyan 7. Takai Local Government an karɓi biliyan 2 da miliyan 800 da wani abu. Tudun Wada Local Government biliyan 3 da miliyan 108. Wudil Local Government an karɓi, a Wudil Local Government an karɓi biliyan 2 da miliyan 824. Gabaki ɗayan ka haɗa biliyan 45 a wannan wata 6 aka karɓa. Shin Yakubu, mutanen da suke gaya mana complain da sauransu, shin ba wannan abun ne wanda za mu yi ba? Ka je ayyukan da namu da wanda ba namu ba.
Wannan ƙananan hukumomin Kano ta Kudu 16 kenan.
Wannan Ƙananan hukumomin Kano ta Kudu 16, ga kuma ƙananan hukumomin guda 44 na Kano.
To a ƙananan hukumomin 16 nan, a biliyan miliyan 40,000 da nawa kace?
Da biyar.
Miliyan 45,000. Ko kuke zagayawa kullum tun da ƙananan hukumomin ka ne. Mun ji labarin duk sati zaka shigo kewaye. An ga irin waɗannan ayyuka ko na kaso 10 ko 20 a cikin waɗannan kuɗaɗe?
Ai kai ne ba ku ne investigative journalism ba, ka je ka yi mana. Ko wannan aikin ni zan maka, kai za ka je ka bincika ka gani.
Yanzu ba sawa kai aka kawo maka wannan saboda
Ni ne na baka figure. Ai sawa ne aka kawo min, mutane na gaya musu, su kuma ya rage ruwansu.
Gida ma za ku haɗe.
Wallahi Wallahi tallahi ni babu wata magana da muka yi a ɗaki ko a waje ko da wani cewa wai shi Abba zai shiga APC ko ni zan je harkarsa.
Saurara.
Kawai ni tsakani da Allah na ji daɗin abin da ya yi. Ina son ƙananan hukumomin nan a ba su kuɗinsu domin ina son a samu sauƙi, fitintunu da suke faruwa a wani waje kasu ƙaraso wajenmu.
Baka ganin kamar wani yunkuri ne na kamar ya fara ɗaura zare na rigima da wanda ake ga cewa shi kamar baya son wannan abu?
Ba na zaton haka, ba na zaton haka. Shi ma fa ɗan adam ne, kuma da shi muka zaga ije yi wa mutane alkawari. Shi baya so ya fanshi kansa ne a wajen Allah.
Yanzu kake cewa fa kai wato masanin kimiyyar siyasa ne. A lissafi na kimiyyar siyasa, shekara guda bai ɗabbaka wannan hukunci ba har sai a wannan gaba.
To wata illa abin da suka yarda da shugaban ƙasa ne yanzu suka fara yi, dan kaga ai ga na Katsi da shi ma yayi. Yakubu, ka zata wa mumini alkhairi. Ni matsalata da kai kenan, ni ba na zaton sharri ga mutum ko negative abu, ina zata masa alkhairi. Kuma abin da nake gani, wato wannan garin rigimar tamun ta yi yawan da a siyasa a ce ba za ka gaisa ba. Yanzu to in ka je ka Jigawa, yadda za ka ga su Lamido, ga Badaru, ga gwamnan, ko ka je ka Katsina, ko ka je ka Sokoto, ko ka je ina ne, ko ina ana yin zaman lafiya. Amma mu nan wai magana ma wai dan na ce Abba ya kyauta, duk da yayi abin kyautawa, abin mamaki, wai sai dai mu zama idan ka yi rufe kawai, da ka shiga sai dai suka, ka zama kai ma irin wancan 13 14. Ai ya kamata a ce in abin mutum yayi na kirki ka faɗa, amma ba kar gobe ka ce kuma ka ji na faɗi wani abin daban a kansa, kuma sai kuma ka zo ka ringa cewa to wani dalili ne. Ni ma a haka nake, ai da kai muke. Wallahi sautari Ni dan mutum ya soke ni ko ya zage ni, wallahi tallahi ba ni da wani damuwa da magana da yamin. Abin da nake kallo kawai a cikin abu biyu, sai in kalla cewa shin sukan nan da yamin da gaske yake yi? In da gaske yake yi, to laifina ne, sai in yi ƙoƙarin gyarawa. Idan kuma ƙarya yake yi, to shikenan, shi da kansa, abin da aka koya masa a gidansu kenan. Ka gane ko? Da sannu lokaci zai karyata shi. Na zo da maganar Tiga. Ah, Kawu baya son gwamnan Kano ne, Kawu baya son NNPP ne, Kawu baya son kaza ne. Sai ga gwamnatin Kano ta zo ta ce tana goyon bayan Tiga ita ma. An zo wannan maganar autonomy din, ai har da shi a cikin dalilai na an dakatar da ni kaza kaza kaza, ai Asiwaju ne yasa na yi. Wallahi sun matallahi ba da wanda a duniyan nan na yi shawara da shi da zan yi motion dina. Yau sai gashi gwamnatin Kano ita ma ta ce ta aiwatar, ta yadda a je a yi. An yi kaza, na zama vindicated. An yi kaza, na zama vindicated. To ya ilahi, ka gane ko? Ai mu abin da muke kallo, mu za a tambaya. Duk wanda zai taimake ka in ka hau wannan kujerar, duk gudunmawar da mutum zai baka, to yayi maka yadda zaka iya amsa kowace irin tambaya. Kuma ina tabbatar maka hanyoyi na da na ɗauka, bana so Allah ya tambaye ni a ce akwai wata ƙofa da zaka iya samawa mutane sauƙi ko yaya take, baka bi wannan ƙofar ba. Ko a gurin waye, mutane da suka zaɓe ni, abin da suke so su ga ka je ka zo musu da wani abu saɓani da na da. Kar ka zo ka ringa gaya musu har zuwa yanzu da an tashi magana an ce ai Kabiru Gaya ne ya shekara 16 kaza ya fice, maganar wancan ta fice, Kawu yanzu kai ne. Saboda haka tafi duk inda zaka je ka nemo, ka zo ka sauke nauyin mutane. Duk wannan kaiwa da kawo da kicikicin da muke yi mu sauke wannan nauyin, ba ma so mu sake dawowa mutane da excuse. Kuma in Allah ya so ya yarda, in aka gama wannan shekara 4 ko kuma a cikin shekara 3 na farkon kwataccen da za a fara primary election, zan fito in faɗi su ko ina. Idan mutanen Kano ta Kudu sun yarda a cikin wata shekara 3 na zo da wani abu sabo wanda da ba shi, shikenan. Idan babu su yi kuma, ban ce kuma kowa sai ya goyi bayan ka ba, babu. Sautari Sardauna, ka san abin da yasa aka yi wannan katangar ta gidansa doguwan nan? To mutanen Kano ne da suke ficewa ko kuma daga unguwar Kanawa ko kuma wannan hanyar ta kafin a dawo wannan bypass din suke jifan gidansa saboda kiyayya. Shi yasa ma aka dawo aka yi Sultan Bello Mosque, aka dawo daga na Kano Road saboda mutane jifansa suke yi. Amma yau Sardauna gashi nan kaman annabi ake kallon sa. Lokacin da ka zo kana yin abubuwanka, ba dole mutane su yadda ba. Kuma Sardaunan ya faɗa cewa ba ka iyawa, ba za ka iya gamawa ba, kuma ba za a yaba maka ba. Abin da za ka yi kawai, kai dai aikata alkhairi, yaro sa kai yana gurin Allah. Kada ka zaurari wani baran ma yan duniya wanda kawai su yan tamore ne, su ba za su tsaya a zaɓe su ba, ba abin da za su iya. Allah ya tabbatar da duk wanda yake so ya tabbatar da wannan tsari na local government. Mu idan dai ta kai ai ruwa ta sha, alhamdulillah. Ai alabashi ya rage ruwan mutane. Bari in gaya maka, idan ciyamomin nan sun karɓi kuɗi, ƙungiyoyi CSO, wato ƙungiyoyi na masu bibiya suna nan, jam'iyyun adawa suna nan, ku 'yan jaridu kuna nan, majalisu oversight suna nan, kowa yana nan. Ciyaman yana so ya gama ya je ya zauna lafiya, shi ma DPM kana so ka yi ka zauna lafiya. Saboda haka mu dai abin da muke cewa, a ba su kuɗin nasu, alabashin an ba su kuɗin su, su sa bindiga su harbe mu ko su tora mana gidajen mu daga karamar hukumar, su ce mu bar karamar hukumar saboda yanzu suna samun 500 a shekara, a wata.